Yawa, akwai key a cikin dash pigeon hole. Wa?
Wallahi tana ciki. Gata ne, hotonta na gani a mota.
Wace ce?
Hoton yarinyar nan da na gani ita ce. Wayyo. Da na gani jiya ita ce a cikin motar nan, wallahi ita ce.
Wace yarinya kuma?
Tana cikin motar nan.
A ina ne?
Inda ka ce in ɗauko kin.
Ni ban ga komai a ciki ba. Zo ki nuna min hoton in gani. Ai, zo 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 zo. A ina ne? Ni ban gani ba.
A cikin pigeon hall ɗin take.
Zo. Ba wani hoto a nan. Aisha. Sai fa kin cire wannan abun a cikin ranki. Idan ba haka ba, duk maganin da za a je a ce za a nema na neman warakarki ba zai taɓa yin tasiri ba. Cire abun a cikin ranki shine zai sa ki zauna lafiya. Idan baki cire wannan abun a ranki ba, duk wahalar da za a riƙa yi wajen nema miki magani ba zai taɓa yin tasiri ba. Muje. Ina tunanin yanzu ce shi ki yi ƙoƙari ki ɗan sauran manzo ki sai ƙarfin jikin ko? Lafiya? Ya aka yi?
Ita ce wallahi, ita ce.
Ni ban ga komai ba. Wace ce wai?
Wallahi tallahi ita ce. Allah ita na gani tana kiran wayan yanzu.
Ba komai a nan. Gashi? Haba, Aisha. Ki haƙuri mana, ki kwantar da hankalinki.
Kaga ita take kira ko? Ita take kira ko?
A'a, ba ita ba ce. Hello Haruna. Lafiya lau, alhamdulillah. Eh, wallahi ka san matsalar da ta faru a nan Lagos ɗin? Jirage ba su samu sun sassauka ba, waɗanda suka tafi da farko su ne kawai suka samu suka sauka. Jirgin da suka hau sai dawowa da su aka yi saboda matsalar da aka samu. Kuma yanzu gashi ma ta dawo ɗin kuma rashin lafiya ya bige ta, wallahi sai dai haƙuri. In Allah ya sa an kai amarya nan da 'yan kwanaki, in ta samu sauƙi za ta zo ta ga ɗakin amarya insha Allah. A alhamdulillah, da sauƙi, lafiya lau, alhamdulillah. To na gode, za su ji insha Allah. Yawwa. Haruna ne yana magana akan bikinsu da bai samu damar zuwa ba.
Dan Allah da Annabi ka mai da ni gidan gwaggo. Ni na gaji da zama a gidan nan, ko kai ne ya ni ba zan zauna ba.
Kwantar da hankali. Ki yi haƙuri. Zan kawo malamai za su zo su yi ta addu'a a gidan nan. Insha Allah komai zai zo da sauƙi.
Dan Allah ka kashe waya.
A'a, ba ita bace ba.
Aliyu. Aliyu. Don Allah ka tashi, ina son magana da kai.
A'a, Aisha, magana cikin daren nan. Me ya faru?
Allah ne ya ɗoro min cuta mai matuƙar wahalar tsiya, wanda na san ni na takura maka kuma na takura wa kaina. Don Allah ina neman alfarma a gunka. Me zai hana ba za ka kai ni gidan Gwaggo ba? Saboda a can hankalina zai fi kwantawa. Kaga ba zan dinga wannan guje-gujen ba ko kuma ina ganin iskokai a wajenta. Kaga gidanmu duk inda na shiga ko dare ko rana ganinta nake yi. A gidan Gwaggo kuma na san ba zan ganta ba.
Aisha, wannan wani
Saboda ina tsoron kada wata rana su sake yin bazara a cikin wani.
Aisha, ni da ban iya cewa na tsani ki takura me yasa ki za ki kai ta
Don Allah don Annabi kar ka yi kuɗi.
Na ce zan ɗauki baccin ki gobe da safe. Zan yi tunani kan wannan al'amarin naki. Insha Allah.
Na samu labarin halin da ake ciki daga wajen mahaifiyarka. Yaya abin yake?
To, Abba, dama ta takura ne akan lalle sai na barta ta koma gidansu. To, ni kuma na ga bai kamata in aiwatar da wannan al'amarin ba sai na zo na nemi shawara domin faɗa muku abubuwan da suke faruwa. Wataƙila ta hanyar ku ne zan iya samun yadda za a warware wannan matsala. Shi ya sa muka zo gidan.
Abin da ya haka ya sanar da ni a waya.
To ke me ke damun ki?
Gane-gane nake a cikin gida.
Wace irin dabba kike gani haka? Maciji, kare, ko wace irin dabba kika fi gani a cikin mafarkin nan?
Ba dabba nake gani ba. Wata mata ce nake gani tana tafiya wanda na saba gani ranar.
Wace ce wannan?
Ni ban san ta ba. Kuma ni kaɗai nake ganin ta, shi baya ganin ta.
To, babu komai, za ta zauna da mu a nan, kuma za mu ga irin yadda za mu yi mu taimaka mata. Sai dai mu fatan Allah ya sa zaman ya mana daɗi. Sai dai mu fatan Allah ya sa zaman ya daɗi.
Amin, amin. Allah ya sa a dace.
To, amin summa amin. Mun gode, Abba.
Aliyu, har ni zan dinga kiranka a waya kana blocking ɗin call ɗina?
Wallahi Ummi, da kin san irin matsalar da wayan nan taki ta haifar min, ba za ki taɓa ganin laifina ba.
Ok, yawa waya ta ce ma ta haifar maka matsala ko? Lallai ma kam.
Ba ki fahimci abin da nake nufi ba, amma dai a taƙaice. A lokacin da kika kira ni da wayan nan, wayar tana kusa da matata, kuma lokacin a jikin nata ya ɗan fara sauƙi. To amma a duk lokacin da kika kira ni, hotonki yana bayyana a fuskar wayata. To a wannan lokacin sai matata ta ganki a fuskar waya, sai ta ɗauka cewa kamar giza kike sake yi mata. Na yi iya bakin ƙoƙari don nuna mata cewa ai babu komai, Shi yasa kika ga ina ta katse wayar saboda kada ta fahimta cewa ai da gaske ne ke ce ba wai aljana bace ko wani abu. To a yanzu halin da ake ciki dai ina tabbatar miki da cewa ciwon matata ya zama ɗanye. A yanzu haka ma tana gidanmu, ana nan ana ta ɗan yi mata roƙon Allah da shauransu.
Ok, kana nufin kiran wayana shine zama maka matsala? Lallai ma kam.
Wallahi Ummi, ina cike nadamar abin da ya faru ƙwarai da gaske. Na rasa hanyar da zan biyo ma domin in gyara wannan abin da na aikata. Kullum ina cikin zulumi.
To Allah dai ya sauwaƙe.
Amin summa amin.
To yanzu da yaushe za mu fita?
Ina?
Mu tafi hotel mana. Ni ka san da mana ga maka ni na fi son keɓaɓɓen guri, ba na son gida. Wancan karan ma kai ga dace sai mun je gida kuma kaga irin matsalar da gida ta haifar mana.
Ummi, gaskiya yanzu bana sha'awar ƙara aikata wani mummunan al'amari da wata ƴa mace. Har ga Allah, abin da ya faru da ni ma ya ishe ni ishara.
What?
Me ya faru? Ya na ga kin miƙe? Sai ka ce faɗa.
Kana nufin za ka rabu da ni a lokacin da na shaƙo da kai bayan duk ka raba ni da manema na?
To, Ummi, idan na raba ki da maneman ki ai taimakon ki ne. Tunda da duk a cikinsu babu wani wanda zai aure ki.
To shikenan na ji. Tunda su ba za su aure ni ba, kai ai sai ka aure ni.
Aure?
Ƙwarai da gaske.
Ni da ke?
Sosai ma kuwa.
Ta yaya?
Ko ma ta yaya?
Ke ma dai wasa kike yi.
Aliyu, kai kake ɗaukar maganar nan wasa, amma ni wallahi ba wasa nake ɗaukar ta ba. Baka isa ka ce ka shaƙu da ni kuma za ka rabu da ni yanzu ba, ko ka aure ni ko kuma mu ci gaba da zama a haka.
Babu zaɓi ko ɗaya da zan ɗauka a maganganunki.
To kuwa wallahi kana cikin hatsarin gamu da abin da kake gudun faruwa.
Wato kina so ki tilasta min kenan ko?
Ba tilasta maka nake son na yi ba, amma kuma matarka za ta san gaskiyar abin da ya faru. Dan wallahi a shirye nake na rusa dangantakar gidanka kamar yadda kake son ka rusa tawa da kai. Dan abin da baka son ya faru shine zai faru.
Dan Allah kar ki. Zauna ne.
Ba zan zauna ba. Ni za ka yi butulci?
I beg you, please. Ya haƙuri dan Allah saurari. Ya.
Kai nake sauraro.
Na fahimci abin da yake nufi. Amma ki kwantar da hankalinki, na ji. Za mu ci gaba da rayuwa a haka.
Aliyu kenan. Wallahi ka bani mamaki. Wai har ni zaka juya baya lokaci guda? Wai ku maza da kuke? Ba ku da imani, ba ku da tausayi?
To ki dai yi haƙuri ko? Ai magana ta riga ta wuce ko? Wallahi ni ma su da baka. Amma ai ni ma kin san ba zan iya rabuwa da ke ko?
Ka yi alƙawarin cewa ba za ka juya min baya ba nan gaba?
Na yi alƙawari.
To yanzu tsaya ne.
Ba ki yarda da ni ba ne?
Ba yadda ne ban yi da kai ba. Kawai dai ina so in tabbatar da abin da ka faɗa ne. Kai dariya mana ka wani haɗe rai.
Ki bani so ne ko zan baki ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe. Sinadarin so yana nan a raina, taka da daidai bayan ki nake.
Ka bani so ne ko zan baka ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe. Sinadarin so yana nan a raina, taka da ɗaiɗai bayan ka nake.
Na tashi ne ni akan so da ƙauna, ba wanda zai ce da ni na bari. Kullum a raina nake ta tunani, akan abin so nake nazari. Idan na zauna kina da mana, da ke kaɗai ne nake fari. Ki ja ni sannu ina bin ki baya, ki tabbatar bin Sai miyo hamdala. A duniya sai da ke zan rayu, nishaɗuwa ta ke ce sila. Ki yarda zaki da ni mai suna, akan tunanin ki kullum nake.
Ka bani so ne ko zan baka ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe.
Sinadarin so yana nan a raina, taka da daidai bayan ki nake.
Ka bani so ne ko zan baka ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe.
Sinadarin so yana nan a raina, taka da daidai bayan ki nake.
Karɓe ina baka kaji masoyi, ƙauna da so kai kaɗai na yawa. Ban tuna kowa kai na yi ta tsumaye, in babu kai sai na fara juwa. Yarda da ni kayi na yi godewa, ga zuciyoyin mu sun haɗuwa. Zarri suna in ina gaida ka, akan ka ai dole ne na zaƙe.
Ki bani so ne ko zan baki ƙauna, alkawari zuciya ta riƙe.
Sinadarin so yana nan a raina.
Taka da daidai bayan ki nake.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ka. Ina ita Aisha?
Tana ciki. Ina jin ta samu bacci tunda ta sha rubutunta na yau.
Masha Allah. Ai kin san na faɗa miki. Muddin za ta shan rubutun nan da kuma addu'o'i, ina tabbatar miki za ta rabu da dukkanin wata shafa ta aljanu.
Dukkan alamu kuwa.
Umma ga ta nan, na ganta wallahi yanzu nan ga ta a cikin ɗaki na ganta.
Allahu la ilaha illa السماوات ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون.
Hello Ummi. A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, bakin ɗaukar wayanki ne. Muna wajen yi wa Aisha ruƙiya ne wallahi. Kin ga ai bai kamata in ɗauki waya a gurin ba ko? To shikenan, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Zan baki insha Allah ko zuwa gobe ne idan na je banki. To shikenan, nagode. Amin amin, nagode.
Na gode. Allah ya sauke. Wannan sai ki ɗaure ko? Ki ko? Allah ya sauke.
Ya jiki?
Gaskiya ba sauƙi. Aliyu, gaskiya ni ba zan ƙara kwana a cikin gidan nan.
To me ya faru, ko an yi miki wani abu ne?
Saboda a nan ma bana iya rintsatsen bacci. Ko yaya na kulle idona a cikin gidan nan ita nake gani. Gaskiya ni ba zan iya ba, tsakani ga Allah ka maida ni wajen Gwaggo. In ko ba haka ba, wallahi tallahi idan na sa ƙafara na bar gidan nan ba za ka sake gani na ba.
Aisha, ki ƙara haƙuri. Na sani cewa tun daga gidan har zuwa nan ba wani isasshen bacci kike samu. Amma ya kamata ki sani cewa ni ma tun daga lokacin da kika shiga wannan matsala ban samu nutsuwa ba. Da haka babu yadda a ce hankalinki bai kwanta ba, ni ma ya zama na cewa hankalina ya kwanta. Ki yi haƙuri, mai miƙa wa Allah. Allah yana da maganin warakar komai.
Ba saboda Allah da Annabi, Aliyu. Yau ka duba ka gani kwana nawa ake wannan abin, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gaba ɗaya ba na iya bacci kwata-kwata.
Amma ki sani fa ni ma da nake ba samun isasshen bacci ne tun da ba kya cikin kwanciyar hankali, me yasa nawa zai kwanta? Ki yi haƙuri.
Na ji. Amma dai kawai ni kawai ka kai ni gidan Gwaggo. Ni na je gidan Gwaggo na san zan warke.
To, ni kuma kin ga wannan ba shine tunanina. Doctor, me yake damun Aisha? Ko ta samu taɓuwa a hankalinta ne? Ƙwaƙwalwarta yana da problem ne?
No, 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 no. Ƙwaƙwalwarta lafiya ƙalau take. Babu abin da ya samu ƙwaƙwalwarta. Abin da dai na gaya maka a baya shi zan sake maimaitawa. Wato sai an kula sosai da rayuwar Aisha. Kuma a tabbatar da cewa tana samun isasshen bacci. Sannan kuma a dinga kai ta guraren da za su iya ɗebe mata kewa. Kuma duk abin da take buƙata a dinga ƙoƙarin sama mata shi. Sannan kuma bugu da ƙari a daina barin ta a gurin mutane.
Doctor, ta dame ni akan lallai sai na mai da ita gidan iyayenta. Ya kake gani akan wannan al'amari?
No, it's a nice idea. Idan har hakan zai faranta mata rai, ni ma abin da nake so. Duk abin da aka san cewa zai sa ranta ya fari, ta sami nishaɗi, a yi gaggawar aiwatar mata da shi. Bayan wannan, maganin da za mu ɗora ta a kai, a tabbatar da cewar an bi maganin nan a ƙasa. Bayan wannan kuma lokaci-lokaci a riƙa dawo mana da ita domin mu dinga yi mata gwaji.
In da aka ba ina ganin babu wani matsala. To shi ke da na gode. Ka kwantar da hankalinka. Babu damuwa wallahi. Na gode. Insha Allah.
Lafiya kuwa?
Ah, ba komai. Kinga. Kuɗin nan? In kin gama ɗauka abin da ake ɗauka, sai ki biya su, ina waje zan ɗan yi wata waya ne. Haba Ummi, wannan wani irin abu? Idan kika ga kin kira kin kira ban ɗauka ba, ya kamata ki san cewa ina uzuri.
Ya za a yi ba zan dame ka ba? Ka san hankali na ba zai kwanta ba. Ina ta kiran ka kika ɗauka, kuma ni ma ina son jin muryar ka. Shi yasa da na zo wuce a ragar motar ka kawai na tsaya in jira fitowa.
Wallahi akwai matsala, ni da matata muka taho.
Haba.
Allah kuwa. Kin ga ta nan zuwa. Ga ta nan dan Allah. Lafiya lau wallahi. Yana kin tsaya mu je mana.
A'a. Ga wani yarinya a kusa da kai.
Wa fa?
Ga ta nan wanda nake ganin ta, ga ta nan a kusa da kai.
Ni a nan gurin? Ni kaɗai ne fa. Dan Allah zo mu tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Kai Surayya, ba fa ke za a yi wa alluran nan ba fa.
Wato, Hajiya. Wato maganukan da muka ɗora ta a kai yanzu jininta ya fi ƙarfin wayannan maganukan. Da haka yanzu dole sai dai mu yi mata allura. Bayan awa 48 da yi mata allura kuma sai mu ɗora ta akan maganukan da suka fi wa'incan ƙarfi. Shi ne dai abin da za a yi. Yanzu allurar za mu yi mata.
A hannu za ka yi mata?
Eh, a jijiya dai sai na ba samu